أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وأهله وأصحابه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى أهله حق قدره ومقداره العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraro ta wannan tasha mai albarka, muna yi muku gaisuwa da fatan alkhairi. Kamar dai yadda aka saba, mu muke kawo muku waɗannan wa'azuzzuka masu faɗakarwa da ilmantarwa da tunatarwa da sirrika na magani da addu'o'i wanda suke cikin Alƙur'ani mai girma. Insha Allahu, a yau dai ga mu ɗauke da wani sabon karatu na Malam Abba. Muna roƙon Allah da ya ba mu iko mu yi amfani da abin da Malam zai faɗa a cikin wannan wa'azi.
الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الكافرون.
To ku duba, duk malamin da aka ce mugun malami ne, wallahi a lahira a bayansa sai kaga mutum 70,000. Kaga ya halaka, bai yarda ya je lahira ba sai da mutum 70,000 ya tafi. Man yahdillahu, duk wanda Allah ya shirye da shi, ba wayo ba dabara, fa huwal muhtadi, wannan shi ya samu shiriya daga Allah. Wa man yudlil, wanda ko ya bata, shi ma wannan fa ulaika wayannan humul kasiruna, sune jumlan asararrun bayi. Na'am.
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس.
Allah ya ce walaqad haqiqa zara'ana, Allah ya ce mun halatta, li jahannama, ga wutan jahannama, kasiran min aljinni wal insi, aljanu dewa za su yi ga jahannama, wal insi, da mutane. Allah ya ce mun halicci mutane dewa dan wuta. Saboda haka Allah ya yi rantsuwa zai cika wuta, amma ba inda Allah ya rantse zai cika aljanna. Saboda haka jama'a, duk mutumin da kai masa gargaɗi kaga bai daina ba, ƙyale shi. Haka Allah ya so yi, ranan gini ranan zane. Idan mutum dan aljanna ne, aikin aljannan bai bahi wahala. Idan mutum dan wuta ne, aikin sabon Allah bai bahi wahala. Kullum miyassarun bima khuliqa lahu. Duk yanda kaga abin ya fi ma sauƙi, to dan wannan Allah ya yi ka. To amma Allah ya yi niyya zai cika wuta ranan lahira, cewa za a yi a mutum 999 duk wuta za su higa, sai a ce ƙwaya ɗaya ne zai higa aljanna. To amma da aka tambaye sai na Rasulullahi, ya ce al'umma ta yawanci daga Yajuju da Majuju za a ɗauka. To saboda haka mai ta roƙon Allah, duk lokacin da Allah ya nisanta ka ga barin wuta ya sa ka aljanna, ka rabota. Lahum qulubun.
لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها.
Lahum, wayannan mutane da za su yi ga wuta din, qulubun, suna da zuciya, la yafqahuna biha, amma zuciyan ba ta iya fuskantar gaskiya. Duk zuciyan da baya fuskantar gaskiya, ai kaman ba zuciyan ne. Wala hum ayunun, tare da su akwai idanuwa, amma idanuwan nan nasu kuwa shi ma Allah cikin ikonsa, ai la yubsiruna biha, baya ganin gaskiya. Duk idan da baya ganin gaskiya kaman baya gani ne. Dalailul qudrati, ai dalili ne ikon Allah, basari na gani, al'itibaran na lura. Wala hum azanan.
ولهم آذان لا يسمعون بها.
Wala hum azanan, kuma suna da wato kunnuwa, amma kunnan nasu la yasma'una biha, ba ta jin gaskiya. Al'ayatu, wajen ayoyi, wal mau'izati, da wa'azazzuka, sima'u tadabburi, ji na lura, wata azan da wa'azantuwa. Ulaika.
أولئك كالأنعام بل هم أضل. أولئك هم الغافلون.
Ulaika, wayannan inji Allah, kallan ami, wallahi an kwatanta su kamar dabbobi suke, fi adamul fiqhi, cikin rahin fahimta. Allah ya ce kamar dabbobi suke. Sannan Allah ya ce wal basar, da rahin gani, wal istima'i, da rahin sauraro. Bal, bari maganan ka, humu, su din ma arallu, su ne ma mafi bata da dabba, min lan'am, ga dabbobi, li'anna ta dabru manafiya, domin ita dabba za ta nemi abin da zai amfane ta, wata harabu min murariya, za ta guje wa abin da zai cutar da ita. Wa haula, wayannan kuwa, ya gadimuna ala nari, da kansu suke kai kansu wuta, mu'anidan, saboda tsaurin kai. To kaga wayannan ai gwara dabba. Ulaika, wayannan, humul gafiluna, sune marabkana ba rabkananun bayi.
ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
To walillahi, Allah madaukakin sarki, asma'ul husna, Allah yana da sunaye kyawawa, kamar yadda hadisi ya zo 99. Hadisi ya zo husna din ya zo ne a siga na matoci. To Allah ya ce bi annaha tis'un wa tis'una, sunan Allah 99, laysa ba takaituwa. Allah ya ce 99, fa da uhu biya, ku roki Allah da su, ku roki Allah da wayannan sunan. Wazaru, ku rabu da allazina yulhiduna, wanda suna bauɗewa, man alhada, wanda ya bauɗe, wala hada ya bauɗe, yamiluna anil haqi, wanda ya karkace gabarin gaskiya, fi asma'ihi, daga sunayensa, ay haisu, yayin da ita qumin hal asma'u aliyatihim, suke kirawo sunan gumakansa, suke tsagawa. Kallata, lata ɗin nan wai kaman daga Allahu suka tsago, uzza kuma daga azizu, mannata daga mannanu. To Allah ya ce ku rabu da wayannan, sada sannu ne yujzauna, Allah ya ce za mu musu sakayya fil akhirati, alahira, jaza'an, sakamako, ma kanu ya amaluna, na abin da suka kasance suke aikatawa a nan duniya. Allah ya ce haza qabla amru, wannan ayan tun gabanin bai umarni da aka masu da aiki ba ne. Walillahi lasmaul husna ya ɗin nan ko a Qur'ani Allah ya ambace fa guri huɗu ne. A Qur'ani Allah ya ce walillahi lasmaul husna, duk Qur'ani guri huɗu ne, fi arba'ata mawari min alquran. Wannan gurin shine na ɗaya da Allah ya fara faɗan haka. Kuma a cikin ƙarshen suratul Isra'i, ko za ka ja mana hima ayar da ya faɗa? Na'am, ƙarshen suratul Isra'i.
قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى.
To kaji a can ma qul ud'ullaha aw ud'ur rahman ayyan ma tad'u falahu asmaul husna. Yace wala tajhar bi salatika wala tukafit biha.
ولا تجهر بصلاتك ولا تكافت بها.
Wabtagi.
وابتغ بين ذلك سبيلا.
Wa qulil hamdu.
وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك.
Wa lam yakun
ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
To kun ji gurare guda biyu mun samu sunayen. Sauran za mu je mu karaɗo sunan can, ko mu je ɗahe mu nemo ɗayan manimana da ka fara daga ɗahe mu ji Allahu la ilaha illa huwa, mu samu ɗaya na.
ما أنزلنا عليك القرآن لتشقيا إلا تذكرة لمن يخشيا تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العليا الرحمن على العرش استويا له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثريا وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفيا.
Mun zo kenan.
الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى.
To kaji mun samu muku guda nawa? Guda uku kenan. Sai ɗaya can zaka je ka nemo ta a ƙarshen suratul hashari. Akwai ɗaya. Huwa Allahu.
هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله أما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
To kaji ɗayan, wayannan guda huɗu idan sun cika, to sunayen Allah 100 ba ɗaya a nan aka same su alƙur'ani. Wayannan sunaye kuma sirrinsu, duk mutumin da ya haddace su zai shiga aljanna. Man hafizaha da kala aljanna. Inna Allah ta'ala tis'un wa tis'una isma. Man hafizaha da kala aljanna. Saboda haka musulmi kar ya zama baka haddace wannan sunayen baka rubuta a allo: Allahu, Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, Al-Maliku, Al-Qudusu, As-Salamu, har ka je As-Saburu. To kar ya zama baka haddace ba. In dai ka haddace shi, wani ruwayan ya nuna cewa wutan jahannama ba zai ce ka ba, akwai ismul azim a jikinka. In ka haddace, ƙirjinka ya ɗauka wannan izimi na Allah yana tare da kai, to wuta ba za ta ce ka ba. Za ka yi in ko wuta ba za ta ce ka ba, to za ka yi ga aljanna. To ɗaya bayan ɗaya kuma za mu yi bayanin da ya sauka kan sunayen nan. Allah ya saka da alkhairi. Za mu fara daga huwallahu ɗin, sai ku dinga ji. Kar musulmi ya zo bai haddace wannan sunayen ba. Huwallahu da ka faɗa, allazi la ilaha illa huwa. Wa hadha ismi, wannan suna fa jami'un ma'anil asma'i, ya taro mana ma'anonin sunaye azzati na zatin Allah, wasu fati da sifofin Allah. Fa idza da'awtu Allah bihi, Duk lokacin da bawa ya kira Allah da wannan suna, to faqad da'awtuhu bi jami'i asma'i, ka kira Allah da sunayensa baki ɗaya, wa sifatihi, da sifofinsa. Wa ma'anar Allahu, abin da ake nufi da Allahu ɗin, idan an ce da mutum Allahu, menene ma'anan Allahu? Mukhrijul ashiya, sarkin da zai fitar da abubuwa, min al'adami, da abin babu su, to shine Allah. Ya fidda abu a lokacin da abu babu, shine ma'anar Allahu. Wali zalika, dalilin wannan, kana ba'dal auliyai, shahin waliyan Allah fa, gawurtattun waliyai, to shashin waliyan Allah ya tarafi tadbiri inda zikiri, yayin wurdi da Allahun suke sarrafa zikirinsu bihi da yi ne alkaliku, domin shi Ubangiji shine mahalicci. Wa minu a gada kama shekuna, akwai shehunmu radiyallahu anhu wa arzahu, Allah ya yarda da shi, li'anna al-khaliqa, domin kaga mahalicci, shi abin da ake nufi da halitta, huwa mukhrijul ashiya, shine fidda abubuwa min al-adami, a yayin da ba abubuwan. Man qara hadha al-ism, duk mutumin da ya dauna ya karanci wannan ismi na Allah, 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 alfu marratin, in dai kai dubu. Amma malam ya ce da son samu ne kai da lafazin ya Allah ya hu, ya Allah ya hu. To duk wanda ya Allah ya hu ɗin nan kai 1000, to innahu yuda kamalul yaqini, Allah zai baka cikar yaqini. In kana son cikar yaqini, to kai wuridin ya Allahu ya hu, ya Allahu ya hu, in dai kai 1000, to Allah zai baka cikar yaqini. Ina fata kun fahimta. Wa huwa al-istiqrarul imani, in kana so imani ya zauna a zuciyanka daram, kar ka rabu da imani, to duka dinga wuridin ya Allahu ya hu, ya Allah. In dai kai 1000, duk yadda za a yi ba mai raba ka da imaninka. Wal ma'rifatu bil qalbi, idan kana son ma'arifa, ka san Allah a zuci, to kai ya Allahu ya hu. In ko wata buƙata ce ta daban, kai nafila raka'a biyu, kai astaghfirullah, kai salata annabi, kai hailala, to kai Allahu din 66. Eh, dama iya adadin harafin sa kenan. In ko kai Allahun 66, to duk bukatanka Allah zai biya maka. Dan waliyan Allah wanda ake ba da labari suna tasarrufi da ismul lal azamu, to Allahu nan ita suka samu. Shi saboda shi ana kiran Allahu din ne da ismul jalala. Eh, ismul jalala. Kaga Allahu ne, kuma shi ne fa a jikinka. Ga nan, ga nan Allahu. Alu lallan haƙuri. Shi ne ai. Nan ma idan ka haka gayi, alu lallan haƙuri. Kafanka ma haka, kafanka haka, nan kan naka munjaye. Haƙarƙarinka hasabe, cikin ga mungaye dal, Muhammadu ne a tsakiya. Nan Allahu, nan Allahu, nan Allahu, nan Allah. In ba haka ba, ai tafiyar ba za ka iya ba ai. Ai ba za ka iya tafiya ba. Ko keke da kake hawa, Muhammadu kake hawa ai. Eh mana, to tayar gaban munjaye ce. Wannan hakan da yayi hasabe ne, sirdin kuma, sannan kuma dan wannan tsakanin kororon, shi kuma munjaye ne, kafan bayan dal ne. Malamai ai sun yi Muhammadu ne, ai asalinsa mammada ne, mammada. Idan ka ɗauki wannan munjayen kafar gaban keke, to sannan wannan kuma munjayen kafar gaban shi ma munjaye ne. Kaga muha kenan, haɗin shi ne hasaɓan nan. Ka duba yadda yake, wancan kafar gaba munjaye na keke. Kuna ji ai ko? Wannan ɗan tsakanin da ya ka hasaɓe, ai kaga ya ɗau munjaye, to can ga munjaye maha, me muke nema? Dal, sirdi, dal, sirdi ne. Kaga Muhammadu, ai yasa keken man ka riƙe haka kake iya tafiya ai. Ba ka ga banda ismul azim, shi keken ka ajiye haka ya tsaya shi kaɗan ya isa. Amma kai bismillah nan ka taka fedan nan, to tun da yake sirri ne na Allah, wallahi zai tafi. A tsaye ba zai tsaya ba, amma a tafe ba zai faɗi ba. Muhammadu ne. In ba wannan duk ismul azim da kake gani babu shi, ba abin da zai iya tafiya ai. Ba abin da zai iya tafiya. To haka Allah yi, wannan Allahu ne, wannan Allahu ne, ƙafafunmu Allahu ne, nan Allahu ne, nan kuma Muhammadu ne, guda huɗu ne. Kuma idan ka haɗa harafin la ilaha illallah zai baka yi, in ba shi ba zai yi ba. La ilaha harafi 12 ne, illallahu harafi 12 ne, nawa ne wai? 24. 24 ko? To kaga nan biyar na ce maka, nan biyar nawa ne? 10. Ƙafanka biyar, yatsu biyar, nan biyar, nawan ka gama? 20. Muhammadu harafi huɗu nawa ne? 24 ya cika. Ai 24 ba wani gu ba ne, yana nan a jikinka 24n, gayi nan munjaye hasabe munjaye dal.
In ka gama da 20, 24 ya zo. Shine awa 24. Duk lokacin da ka ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi, to awa 24 nan duk zunubin da kai a wannan kalman babu Allah ya gama ta, ya rushe ta. Allah ya rushe ta. In babu wannan ai ba zai yiwu ba. Da ismul azim din ne kuma kan nan naka gaba ɗaya sirrin bismillah ma a ciki yake. Idanunka guda biyu, kunnanka biyu, huɗu kenan, hancinka biyu, shida. Haka ne ko? Bakinka ɗaya nawa? Bakwai. Bayan wannan akwai wani guri? Babu. To ka je ka ce bismillah, ka lissafa harafin zai baka wannan bakwai. Ismul azim ɗin Allahun ne dai a jikin wannan guda bakwai. Bismillah harafi bakwai, to nan ne in ba kai ai ba mutum. In dai ba kai to ba mutum. Gaba ɗaya ismul azim ɗin da ka sani Allah a nan ya taro kayansa, babu shi ba zai yoyi ba. Kuma malamai abin da yasa suka ce da Allahu ismul jalala, idan ka ware alifin Allahun, ka ware alifin, to zai kawo maka lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Idan ka sake ware lanjaye ɗaya zai kawo ma lahu ma fi samawati. Idan ka sake ware wannan hakurin, in ka ware wannan to zai kawo maka wannan, zai kawo ma huwallahu allazi la ilaha illa huwa. Ko ina sunan Allah ne. In ka cire alifi ya kawo lillahi, in ka cire lanjaye ya kawo lahu, in ka sake cire lanjaye ya kawo huwallahu, ana ka samu qul huwallahu ahad. To saboda haka yi ne malamai suka ce ismul jalala, duk abin da ake nema sunan Allah ɗari ba ɗayan nan, to Allahu ya riga ya taro. Kuma duk wanda ya imani ya san sunan nan, billahi nan kai haka sai ka tashi sama. Saboda akwai wani malami yana da ismul azam, to kuma Allah cikin ikonsa haka dan dora masa wani kaddara haka na yayi laifi zamanin sarakuna, amma ba laifin yayi ba, yana daga nuzatul fuqara wa nuzatul qurra da aka dora masa kuma cewa yayi laifi, ba kuma laifin yayi ba. Aka zo aka daure malam, sai almajirin sai ya ce algata malam, ina so ne ma tambaya akan ma'arifa, sanin Allah nake so ka sanar da ni. Allah ramma na san Allah, mu dan yi bayani akan ma'arifa. Ya ce to wane ai yanzu ka ga an daure ne, ce sai ka bari an jima gobe an yanke wannan hannun, an yanke wannan hannun, an yanke min wannan kafan da wannan kafan, ka zo ka tambaye ni. Wahe gari almajirin aka yanke wannan hannun, aka yanke wannan hannun, aka yanke wannan kafan da wannan kafan. Ya ce alagata malam, ya ce kaga halin da nake a yanzu da yadda jiya nake lafiya da yadda yau nake, idan ka saba cewa jiya da yau san da nake wa Allah jiya in yau ya bambanta ban san Allah ba. Ya ce bari ka gani a gani. Ya ce Allah ɗin nan kurin sai ya tashi sama yana ɗauran, har yau ba a san inda malamin ya je ba. To bayan Allah ismul azamu Allahu. Sai ka dage da wurinsa, ka dage kai kamar miliyan 1 Allah ya nuna ma shi kenan, in dai kaga Allah ka huta. Yi Junaidu ya ce Allahu yi a zuciyarsa ma yi aka rubuta. Saboda haka su kullum ba abin da suke gani sai dai girman Allah. To wannan sunan ya Allahu yahu, ya Allahu yahu, mun ba ku sirri, duk wanda ya 1000 da niyyar Allah ya tabbatar ma da imani da yaƙini da sakankancewa a zuciyarka kake son imanin ka ya dawama, to ka dinga wurin ya Allahu yahu 1000 ko da dare ko da rana ko wani lokacin kai sau ɗaya kenan. In kana so ka ƙara kuma za ka iya ƙara kayanka. To wannan shine abin da ya zo daga ismin Allahu. Ina fata kun fahimta. Bayan Allahu kuma sai Ar-Rahmanu. Ar-Rahmanu nan da ake magana a kansa, zur rahamati, sarki ne ma'abocin rahama, alwasiya mai alwaciya, fi duniya a duniya, alal mumini ga mumini, wa gairihim da waninsu. Kila wani kaulin abin da ake nufi da Ar-Rahman, malamai suka ce alamuni'imu, sarki ne mai ni'ima, bi jalalin na'ami, da mafi girman ni'imomi, kal imani billahi, kamar yin imani ne ga Allah. Man qala, duk mutumin da ya ce ya Rahmanu, in dai zaka daure kana ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman miyata marratin, so ake kai 100 bi isri kullu faradin, a gurbin faralla, in dai zaka ce ya Rahman 100, azhar 100, la'asar 100, magariba 100, isha 100, asuba 100, ko sau ɗaya kai kenan. In kuma zaka ja kaman sati kai kenan, in dai a gurbin sallan farilla zaka yi 100, to zala anwan nisyana, a duniya sai ya zama baka mantuwa. In dai a gurbin sallan farilla zaka yi ya Rahman, ba ar-Rahman ba, ya Rahman, ya Rahman 100, azhar 100, la'asar 100, magariba 100, isha 100, asuba 100. In kai kaman sati zaka bari, to in ma kwana ɗaya kai, to gaskiya Allah zai raba ka da mantuwa. Wal gafalati, kuma ba za ka taba ga kana rafkana ba.
Wa qaswatal qalbi, idan zuciyanka ya bushe kana abu na rahin imani, to duk gurbin sallan farilla ka dinga 100, sai kaga zuciyar mutum ta yi taushi. Wa adamul inqida lidati, in kana so ka yi sallah ko wani abin lada baka iya yi yana baka wahala, to gurbin sallan farilla ka dinga arrahman ya rahman ya rahman 100, za ga abin da baka iya yi na ibadan in Allah ya da za ka dinga iya yi. Wa ayun alama umuru duniya, kuma Allah zai taimake ka lamarinka na duniya ma za ka samu rufin asiri. Arrahimi kuma sai arrahimi zurra mata sarki ne ma'abocin rahama alkasata a keɓe bi ibadihil mu'minina ga bayinsa mu'mini fil akhirati a lahira duna gairihim koma bayan waninsu. Man wazafa ala miyati minhu, duk mutumin da ya dage da yin arrahimi 100, arrahimi shi ko ba ya rahimi ba ne, arrahimi arrahimi, in dai kana 100 kulli yawmin kowane wuri, la lahul qulubu, zuciyarka za ta yi taushi, imani ya ratsa zuciyarka. In dai zaka dinga arrahimi 100 a kullum, to Allah cikin ikonsa zai sa imani a zuciyarka. To kaga idan su uku nan sun haɗu, kaga ya zama Allahu Ar-Rahmanu Ar-Rahim, ana ka samu bismillah. To kuma shi kenan ya ba da bismillah kenan gaba ɗaya. Shi kuma bismillahir rahmanir rahim, in dai bismillahir rahmanir rahim ne, ba rawancan a karatu mu ba da hikimarsa, in mutum yayi miliyan 1 ba hi ba talaucin duniya, ba hi ba talaucin lahira. Duk lokacin da kai ga wani tsanani ko ba ka da aikin yi, ka daure ka yi bismillahir rahmanir rahim miliyan 1 a rayuwa, to gaskiya ka samu ismul azim. Lokacin da manzon Allah zai tsallaka wannan kogi anwar wal misbah was sururi da za a taka fice, ba bismillah wa billahi aka yi ba, bismillah ne wa billahi, annabi yana faɗa ana faɗa aka taka kogin aka fice. To shine ismin da ake tsallaka kogi. Ko yau ne in ka je ka tadda kogi, in dai zuciyarka da imani ka ce bismillah, to za ka iya takawa ka fice. Amma ka fara tattare kafan wando kuma ka yi haƙuri, yawa, dan kana tsammani ruwa zai cutar da kai. Ana fata an fahimta. Allah ya saka da alkhairi. Kuma mun ba ku darajar bismillah ko akwai hadisi guda ɗaya da muka ba ku. Wata baiwar Allah ce, ita duk abin da suke yi kamar yadda zai a cikin Nuzatul Qurra'u, wato Nuzatul Huqra wa Nuzatul Qurra'u, a wannan littafin namu Bustan Arafina, a wannan muka gani wata baiwar Allah, wato duk abin da za ta yi in mijinta ya kira ta sai ta ce bismillah za ta tashi. Kuma idan ta je gaban mijin in za ta zauna ta ce bismillah sai ta zauna. In ta ce wance ki min kaza, in za ta tashi ta ce bismillah. Kuma idan dare ma za ta kwanta ta ce bismillah. Duk abin da ko motsi ba za ta yi ba ita ba sai ta ce bismillah. A wannan abin ya damu mijin, mijin ya damu sosai, shi hankalinsa ya tayi komai bismillah, komai bismillah. Ya ce to bari dai wannan baiwar Allah mai maganinta, in ji mijin, komai bismillah, komai bismillah. To yi kenan ran nan mijin ya hirya zai fita bulaguro kasuwanci. To dai niyya zai je fatauci. Dama kafin ya je fataucin nan ya bata jaka, ya ce wance zo ga kuɗi na ki ajiye min, sai Allah ya kawo ni a jaka na dinare. Da ta zo ta ce bismillah, ta durƙusa ta ce to ga jakan nan, ta ce to bismillah, ta miƙa hannu ta karɓa. Ta je ɗaki ta ce bismillah, ta tsuguna ta ce bismillah, sai ta ajiye. Shikenan kuma sai ta fito. Mijin nan a jarraba ta zai yi. To ana nan mijin zai tafi kasuwanci, kafin ya tafi kasuwanci sai da ya faki bata nan ko ban ɗaki ko wani guta higa, sai ya je ɗauke wannan kuɗi da ya bata ajiya, ya fita da shi waje ƙofar gida ya ajiye kuɗinsa. Ta gama uzurinta ya ce to wancan mun tafi sai mun dawo. Ta ce to mai gida, ya durƙusa ta ce bismillah, ta durƙusa ya ce to mai gida a da lafiya. Da ya fita za ta kulle ƙofar ta ce bismillah, sai ta kulle ƙofar gidan. Shi ya bata ajiya kuma ya ɗauke. Ya ce ai zan yi maganinta. Shi kenan ya je garin, kuma akwai wannan ba na labari, jirgin ruwa zai tsallaka teku, za a je a tsallaka kogi a je wani guri kasuwanci. Sai da ya je tsakiyar kogi, wannan abin da ya bata ajiya sai ya ɗauke kuɗin sai ya jefa shi a kogin, a tsakiyar kogin ya jefa, kuma nan gaba zai nemi agunta. Ya je kasuwancinsa, ya gama uzuri, da ya dawo daga kasuwanci, dama al'adan larabawa ne idan sun zo kamar yanzu ba sa zuwa gida sai da la'asar. To yi ne ya zo kantinsa a kasuwa ya zauna. Da ya zauna a kasuwa kuma ana ta sai da kifaye manya-manya, sai duba wani kifi mai katon ciki manya-manyan kaci algata malam ga kifi. Ya ce kifi nawa ne kaza ne? Sai haɗa masinja ya ce to kafin a je a kai wa matata gida ta gyara min wannan kifin a mun farfesu, an jima da dare zan shigo. Aka aika mutum aka zo ana buga ƙofa ta ce bismillahi. Shi kenan aka ce ki zo magana yake. Da ta zo ƙofar ta buɗe ta ce bismillahi. Aka ce ai mai gida ne ya ce ga wannan kifin a kawo miki a yi miya da hi a gyaggyara, ya zo daga kasuwanci an jima zai ƙara so. Da ta miƙa hannu ta ce bismillahi, sai ta karɓi kifin.
Sannan ta da za ta ajiye kifin a ƙasa ta ce bismillahi, sai ta ajiye. Ta koma da za ta rufe ƙofar ta ce bismillahi, sai ta kulle. Da za ta sake ɗaukan kifin ta kai gida ta ce bismillahi, ta ɗauka ta yi gadi. Da ta je ta ajiye kifin ta ce bismillah, za ta ɗauki tabarma ta ajiye na gyara kifin sai ta ce bismillah. Da ta ajiye tabarman za ta ajiye kifin a kai sai ta ce bismillah. Da ta koma za ta je ta ɗau wuƙa ta zo ta yayyanka kifin ta farɗe. Da ta ɗau wuƙa za ta je ɗaukan wuƙan ta ce bismillah. Da ta ɗau wuƙan ta zo kan kifin za ta ɗaura kifin wuƙa ta ce bismillah. Da za ta fara farɗa ta ce bismillah. Ta farɗa kifi gaba ɗaya sai ga jakanta a cikin kifin. A wannan jakanta ta ɗauka ta jefa kogi, kifin nan ne haɗe. Ta ɗauki jakan ta ce bismillah, a inda ta bayar ajiyan kuma ta je ta ce bismillah, ta ajiye jakan inda aka bata ajiya, ta ɗau jakan ta mayar can ta ajiye. Yana jefa jakar kifi ya haɗe, kuma kifin da ya haɗe shi ta ya saya. Shikenan Allah cikin ikonsa, eh, ubangiji ina ruwansa. Shikenan daga nan ta ajiye jakar, ta zo ta gyara kifi, ta yi farfesu, ta yi komai, ta gama yin uzurinta, ta gyara abinci ta ajiye. Mai gida ya zai kwankwamta, tana jin kwankwasa ta ce bismillah. Sai ta yi guda ta je ce waye ne yake magana? Ta ce mai gida ne. Ta ce bismillah, sai ta buɗe ƙofar. Mai gidan da ya go sai ta ce bismillah, sai ta kulle ƙofar. Da za ta karɓa abin da yake kayanta na tsaraba ta ce bismillah, ta durƙusa ta karɓa. Ta zo ta ajiye, za ta ajiye kayan ta ce bismillah, sai ta durƙusa ta ajiye. Sannan kuma mai gida ya je zauna, ta zo za ta gaida mai gida sai da ta ce bismillah ta durƙusa. Sannan sanda zuwa, sanda zuwa, a gaggaisa ma da laga abinci nan za ta kawo, ta yi wannan bismillah, ta kawo wannan ta ajiye. Mai gida ya gama cin abinci ya sha ruwa ya komai, ya ce wance wannan hidiman da kike min a kamun jakan nan na don Allah ina son dan kyautata miki. Ta ce to yake na mai gida. Sai ta je ɗaki ta durƙusa ta ce bismillah, ta ɗauko jakan ta durƙusa ta ce bismillah, ga jakan nan ya jefa a kogi, ga jaka a gidansa. Ta ce lalle wannan mai bismillah ba zai kunyatar da shi ba, ki ci gaba da yi wannan wanda kike kama sunansa mai bismillah ɗin nan, lamaransa ya yi sa abin tsoro yanzu. To in dai kana wurin bismillah Allah ba zai kunyatar da kai ba. A ce kai bismillah in kai kamar miliyan 1 wallahi ko ƙarya kai Allah sai ya mai da shi gaskiya. Kuma bare ma an kai miliyan ɗin ma Allah ba zai bari ka dinga ƙaryan ba ai. Eh, to ismin bismillahir rahmanir rahim a taƙaice ne muka baku hadisi ɗaya a kai. To saboda haka mun faɗi Allahu, mun faɗi Ar-Rahman, mun faɗi Ar-Rahim. Al-Maliku kuma a cikin sunayen Allah ɗari ba ɗaya. Shi Al-Maliku ɗin nan zul mulki, sarki ne ma abocin mulki. Ay zul qudrati, sarki ne ma abocin iko. Ala tasarrafi ga yin tasarrafi fil ashiyai dangane da abubuwa. Li'anna fa'idatul mulki, shi dai fa'idar mulki a tasarrafu tasarrafi ne. Wa man dawama ala mi'ata, duk wanda ya dawama da almaliku almaliku 100 wa ide wa irina 121 bayyana salatul fajr tsakanin sallan alfajr wa salatu subi da sallan asuba tsakanin rakatan alfajr. In kai rakatan alfajr shi kuma a nan ake almaliku. In kai rakatan alfajr kafin sallan asuba zaka daure kai 100 daga ladan ya sa a salatu. In kai rakatan alfajr kan maza sai kai 100 almaliku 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 100. Yau ko aminti bi ba kai ba za ka yi kayanka. To in dai tsakanin rakatan alfajr da sallan asuba za ka yi almaliku 100 a ganahu Allah, yanzu nan za ka yi kuɗi Allah zai wadata ka. In ma bi sababi aw bi gairi sababi, ko wani ya zame ma dalilin yin kuɗin ko ba dalili ma kuɗin za ka yi, ko da dalili ko ba dalili, in dai kuɗi kake nema rufin asiri wadata, to daga kayi rakata na alfajari kafin sallan asuba ka yi almaliku 100. Inda ka dawama da wannan ka gani yanzu za ka daina, yanzu Allah zai baka duniyar. Ko wani ya zame maka sababi ko da sababi ko babu sababi. Eh, wa illa idan a wannan lokacin ba za ka samu damar yi ba, inda zawali in ƙarfe 1 yayi kafin ƙarfe 2 sai ka yi. Duk lokacin da baka samu kai a wannan lokacin ba daga ƙarfe 1 zuwa 2 sai ka yi in dai rana ya gusa. To amma dai tsakanin alfijir da fudowan sallan asuba kuma ba a yi da yawa, 100 ne in kai ba a bukatan ƙari, kuma sai gobe alfijir yayi kai 100. Shikenan idan Allah ya baka kuɗin kana so ka ci gaba da yi, ka ci gaba da yi. In kuma dama kaga yayi haka kuma shikenan. To ai ka gani jama'a, Allah ya saka da alƙain. Eh, to yi kenan dai ga nan dai yadda ya rage, Allah ya ba da lada. Alqudusu kuma shi ma za mu faɗi falalansa. A ɗahiru, abin da yake nufi da alqudusu kuwa shi ma sarki ne. A ɗahiru mai tsarki, almudahiru mai tsarkakewa, Min al-uyubi, gabarin aibobi, wasu fatil hawadis, da siffan fararu. Man qara kulli yawmin inda zawal, in dai ƙarfe 1 yayi zuwa 2, shi kuma a nan ake wurdan al-quddus. Eh, ƙarfe 1 zuwa 2 in dai rana ya gushe. Kuma nawa za ka yi? Miya tamarratin, kar ya fice 100. Eh, shi ne ismul azim. Ai ismul azim ai ba a faɗan abu da yawa ai. Ismi kurin kaɗan ne za ka yi. Eh, in kai kaɗan kuma shi kenan, kuma ya fi mai yawa. To shi kuma idan ƙarfe 1 yayi alƙudusu kai 100, kana qalbuhu safiyan, yanzu zuciyanka Allah zai wanke ma fes. Wa alafan minhum, kuma in kana so alhun zaka iya dubu akirin laili, in kaman ƙarfe 3 yayi, in dai zaka yi alƙudusu 1000, to tazilul bala wa anil jismi, idan da wani jinya a jikinka kana so ka ji baka so ka ji shi, to kai 1000 wajen ƙarfe 3 na dare, daga 3 zuwa 4 wanda kai alquddus, sai Allah ya tsarkake ka da duk wani jinya. Kasala ne yake damunka, har hawan jini ne, ciwon suga ne ya dame ka, a ciwon hanta ne, ciwon koda ne, duk wani jinya da ya dame ka, daga ƙarfe 3 dare yayi zuwa 4, inda kai alqudusu 100 da niyan Allah ya raba ka da wannan jinyan da yake damu kai, yanzu Allah zai tsarkake jikinka kowane irin jinya. Kowa ya ji ko? Wal qalbu, kuma kana so zuciyanka ta wanke fes, to hima ƙarfe 3 na dare zuwa 4 a dan wannan lokacin za ka yi alqudusu 1000. Kowa yana fata ya fahimta. Assalamu, za mu yi bayani akan assalamu allazi salama min kulli aib, shine sarkin da zai kuɓutar da bayansa daga duk kowane aibu, bari'un, kuma zai kuɓutar da su min kulli afatin, daga dukkanin wani masihu. Man qara'a mi'ata marrati, duk wanda ya assalamu mi'ata wa ihdiya wa irina, in dai kai wuridin assalamu 121 alal maridi, ga mara lafiya, mutum ne bai da lafiya ka zo gaida shi, to assalamu zaka tofa masa 121, ko ka tofa ko ka karanta kurin, baka tofa ba a gabansa, shafahu Allah, in Allah ya da za ga mutumin ya warke. Eh, wani ne bai da lafiya, bai da lafiya, to yake nan assalamu, assalamu, assalamu inda ka.